Malam, wannan ɗan daudin ya matsa, shi ma ya kamata a ce duk lokacin da Allah ya kawo shi Kano ya kamata a ce an kama.
To Mubarak, dan Allah ta annabi ne da maka. Ina kan bakana, duk wanda ya sai na balle a uwar shi Breziya, amma wani
Baba Lili ne min wannan abun.
Mutum ne duk kalmarsa annabi, amma a ɗabi'un shi babu annabi.
Mummunan rikici ya ɓarke Hassan Makeup da Mubaraki. Aminu J Town ya shiga rikicin Ɗan Madara da Hisba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine baƙar rikici da mummunan rikici duk sun ɓarke a shafukan TikTok, inda a halin yanzu dai Hassan Makeup da Mubaraki suke nan suke ta fafatawa, wato fafata yaƙi a shafin TikTok. Mubaraki TV dai ya yi wani faifan bidiyo inda ya caccaki Hassan Makeup, inda ya ƙalubalance shi kan cewa ya daina irin abun da yake yi, wato na rashin kunya wa hukumar Hisba, wanda a kwanaki tun bayan kama Murja Hassan Makeup ya dinga caccakar Hisba, wanda hakan ne ya fusata Mubaraki ya fito ya mayarwa da Hassan Makeup martani kan cewa ya kamata hukumar Hisba su ɗauki mataki akan Hassan Makeup. To wannan karo dai na farko shine Hassan Makeup ya fito ya mayarwa da Mubaraki martani, inda a mai da martanin ne abubuwa suka ƙara rincaɓewa. Kun san halin gogon naku Hassan Makeup ba haƙuri ne da shi ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Malam, wannan ɗan daudin ya matsa, shi ma ya kamata a ce duk lokacin da Allah ya kawo shi Kano ya kamata a ce an kama.
To Mubarak, dan Allah ta annabi ne da maka. Ni na maka. Ni na maka. A cikin zance na da nayi nace ƴan unguwar su da za a bada suka mata ba su kyauta ba, nace mu a nan Niger ba a yi. Nace ni ƴan unguwar ban da shiga harkar sama bakina da su, nace kawai gaisuwa ta mutunci, sai kuma abin da ba a rasa ba. Mi na maka? Shi na kamo sunanka. Dan Allah da annabi kaji na kamo sunanka. To shi an ce baki in ya san abin da zai faɗi ba bai san abin da za a maida mishi. Baki in ya san abin da zai faɗi bai san abin da za a maida mishi ba. Dan Allah da annabi ku rinka shiga shi a nan gaban ku. Dan Allah ku san me shiga harkar ku. Mutuncin da muke da kai daban, kuma hallo ni ba bai kamata ba kamar wani abu. To akan bibi na maka. To komi ya wuce, komi ya wuce, bai komi na yahe maka. In ka yahe mun, to in baka yahe ba ni dai na yahe maka. Kuma kai ka fara taɓo ni, ko a gaban Allah ban da laifi, saboda kai ka fara taɓo ni. Kai ka fara taɓo ni. Mi na maka akan mi? Akan wani dalili? Akan wace hujja? Na yahe maka dan Allah na kai haƙuri ka yahe mun. Wada ya kare Aisha Umar da Sadiya Haruna sun kashe wuta. Ko ku tsaya. Wahalan wai maka ma an rubuta ma an ce dole he na je ni. Kun ga wani ban uwa ban uba a garin Kano. Ba dole ba ne in naje, kuma in naje garin Kano kuɗi ne nake kashe, ba wani ba ne yake kashe mun kuɗi shi. Kuma shi wannan wanda ya ɗauko hoton na yake cewa kamata a kashe ni, shi bai isa ban mishi bidiyo, bai isa ban ɗauko hoton shi. Ko goben Barak baki in ya san abin da zai hudi bai san ba abin da za a maida mishi. Ko goben Barak in ya shiga harkata, na rantse da Allah abin da za mu shi ya yi wannan. Saboda ban san shi, saboda dan akan me zai mun wannan abin, akan me zai mun? Mutuncin da muke da shi daban, kira ku akan me zai ɗauko wannan magana ya zo dinga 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 ta din ya jingina ta da wata manufa ya cin mun mutunci akan mi? To duk uban da bai kwasa rina ma wani ko banda fasa askiya gashin, banda fasa askiya gashin wurin mutum gutsu. Ina kan bakana, duk wanda ya sai na balle a uwar shi breziya, amma wanda ya kai ya kawo ba irin wani masu ƙananan followers cikin ba su zagi ni wayin ƙyale su, a ba wannan zancen ko gun barka in ya mun.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Aminu J Town ya shiga rikicin Ɗan Madara da hukumar Hisba. A halin yanzu dai Aminu J Town ya shiga wannan rikici ne tun bayan da hukumar Hisba suka kwamushe Ɗan Madara. Aka ɗauka shi aka sa shi a cikin motar kwana-kwana domin tafiya da shi ya amsa kiran hukuma. To dai Ɗan Madara dai ya kasance ɗaya daga cikin celebrity na TikTok waɗanda ake musu kallon wani iri, wato ba a ɗaukarsu da daraja. Wanda hakan ne ya jawo Aminu J Town shiga wannan rikici tun bayan wani faifan bidiyo da shi Ɗan Madaran ya sake a shafinsa na TikTok a daren jiya, inda yake ƙalubalantar wani abokinsa da cewa lalle shi ne ya saka shi a halin da yake ciki, wato ya zuga hukuma kama shi. Wanda hakan ne sa Aminu J Town ya fito domin gaya wa Ɗan Madara gaskiya. To ma sauraro, ga nan fayafayen bidiyoyin dai sai ku gane wa idon ku yadda rikicin ya ɓarke, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Baba Lili ne min wannan abun. Yaran Baba Lili ne suke min wannan abun. Ba na sata, ba na mugun abu. Ni dai ban ne duk duniya ta shaide ni, ni dai ban a sha. Amma ka sa a yi min wannan dukan. Ka sa a yi min wannan dukan. To, Salma Indabawa. Hai, ina da magana da ƙarfi zafi. Salma Indabawa, kina ji kina gani abin da aka yi mini.
Sun sace ma kuɗinka.
Dauda Kahutu Rarara, kana ji kana gani abin da aka yi mun. Akwai kuɗi na a wallet. Ragowar kuɗin Salma Inda ba, ragowar kuɗin da kika bani ₦70,000 wanda zan kama jari da su. Sun ƙwace. Sun ƙwace mini su da kuɗin da wallet. Aka sa.
Wato assalamu alaikum jama'a wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A na ga abubuwa sun ta faruwa da Dan Madara, na ga mutane sun fito, kowa ya faɗi albarkacin bakinsa. So ni ma barin zo in faɗi ra'ayina akan wannan kadiya. Abin da yake faruwa shine, na farko bana goyon bayan yadda aka bi wajen hukunta Dan Madara, kamar cin zarafi, an hurga shi a bayan mota ana dukan shi, kuma duniya tana gani ana bidiyo. Wannan cin zarafi ne. Ko Allah ma da ya halicci dan adam, Allah ya karrama dan adam. Dan adam mutum ne mai daraja, dan adam mutum ne mai karamci, wanda Allah da ya halicce shi ma ya karrama shi. So ba mu ji daɗin hanyar da aka bi wajen hukunta shi in ma da yayi laifin da ake tunanin yayi ba. Ba mu ji daɗi ba, kuma ba ma goyon bayan a dinga hukunta mutane idan sun yi laifi ta hanyar da aka ba aka hukunta shi. Amma akwai abu ɗaya, biyu zuwa uku da nake so mutane su fahimta. Idan kuka ji magana da Dan Madara yake yi, shine yana maganan cewa an ci zarafinsa, shi baya komai, baya sata, matsalarsa dai kawai shine sha. To Dan Madara, bari mu gaya maka gaskiya, saboda soyayya da kuma jin kana burge mutane ba zai hana mu mu gaya maka gaskiyan abin da yake ranmu ba. Dan Madara, wallahi tallahi gwara a ce wani lokaci ma sata kake da shaye-shaye. Gwara mutumin da yake bin mata da mutumin da yake shaye-shaye. Hujjata da dalili na na faɗan haka shine, idan kana shaye-shaye, a lokacin da ka bugu zaka iya zuwa ka bi mata ka yi zina, zaka iya zuwa ka saci abin mutum baka san kayi ba, zaka iya zuwa ka kashe mutum baka san kayi ba, zaka iya zuwa ka fita a musulunci gaba ɗaya ma a lokacin da kake maye baka san ka fita ba. So in dai haka ne kuwa, illar shaye-shaye tafi illar neman mata. Mu gaya wa kanmu gaskiya, illar shaye-shaye tafi illar neman mata, saboda a lokacin da kake maye duk wani nau'in saɓon Allah da Allah ya haramta kana iya yi baka san kayi ba. Duk nau'in saɓon Allah na duniya zaka iya yi a lokacin da kake buge. Ashe shaye-shaye ba wai abu ba ne da kake ɗaukan shi common, kake cewa kawai ni matsala ta. Har mutane suna bidiyo suna cewa mu fa mun sani baya sata, matsalar shi shaye-shaye. To shaye-shaye babban matsala ce, babban ƙalubale ce a cikin rayuwarsa. Ba mutum shi yake siya wa kanshi ba, Allah ke jarrabarsa. Amma fa hujjar da Dan Madara yake kai na cewa Allah da ya yi ni ya fi ni son in shiri balle kai, wannan ba hujja ba ne. In ka mutu ka je gaban Allah da wannan hujja, kona ka zai yi. Ba kai saka je ka cewa Allah wai kai ne ba Allah kai ne baka shirye ni ba. In zaka san abin da kake kuskure ne, ka daina, ka daina. Duk wani gata da ake wa mutum a social media, kana ɗaya daga cikin mutumin da aka mai gatan da ba a kowa ba a duniyar TikTok. Har ƙasa mai tsarki aka tura ka wanda ba da kuɗin ka ba, saboda ana so ka shiri ka daina abin da kake yi, saboda kiran sunan annabin rahama Muhammad Rasulullahi da kake yi. Ka je ka yi ziyaran kabarin annabi, ka je ɗakin Allah. Duk wannan bai sa idan ka dawo ka gane cewa ga abin da ya kamata ka yi mai kyau mutane su gaba da taimakon ka ba. Ka dawo ka ci gaba da shaye-shaye. Wace gata kake so a maka? Wani soyayya kake so mutane su fito su maka? Wani goyon bayan kake so mutane su yi? Ba na goyon bayan abin da aka maka fa, ban ji daɗi ba, amma ina so ka gane cewa kana cikin matsala, kana cikin bata, kana cikin matsala, kana cikin bata. Jama'a, ku daina rufe ido akan soyayyar mutum a social media. In yayi gaskiya ku gaya mai, in yayi ba gaskiya ba ku gaya mai. Sannan Dan Madara, kullun kana ɗaya daga cikin wanda kake kiran sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kowane bidiyon ka. Ya kamata matsayinka na cikakken masoyin Annabi a dinga ganin wasu ɗabi'u da yake nuna cewa kana biyayya wa Annabi. Wallahi jama'a, babu wanda ya kai mutanen mu ƙaryar san Annabi. Mutum ne duk kalmarsa Annabi, amma a ɗabi'un shi babu Annabi. Mutum ne duk tafiyarsa da wani komansa Annabi, amma idan ka gan shi babu wata siffa da take nuna maka shi mabiyin annabin ne ko kuma yana bin koyarwar annabin. Ya kamata mu musulmai da muke son Annabi a dinga ganin ɗabi'un annabin a tare da mu, a dinga ganin kyawawan ɗabi'un da za a gane annabin namu annabin gaske ne, kuma annabin namu shine ingantaccen annabin da ya kamata kowa ya bi abin da yake yi. Amma mu muke nuna wa waɗanda ba musulmai ba cewa addinin namu ma har yanzu akwai tantama a ciki. Tunda me? Babu wani abin da wani zai gani a cikin ɗabi'unmu da zai nuna mai cewa annabinmu ya zo mana da gaskiya kuma mun bi. Jama'a, an za mu gaya ma kanmu gaskiya mu faɗa fa. Kuma wannan yaron faɗa ya daina shaye-shaye babban matsala ce, kai ya ɗauke ta ƙaramin abu kamar yadda kuke bidiyo kuke cewa wai matsalar shaye-shaye ba ƙaramin matsala ba ce a cikin rayuwarsa. Allah ya shirye mu, masu yi Allah ya sa su daina, mu da ba mu yi Allah ya ƙara kiyaye mu.
Ɗin gaba ɗaya sun ƙwace. Dauda Kahutu Rarara, kai ma ka ji da kunnanka. Adam A Zango, kai ma ka ji da kunnanka. Wallahi, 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 billahi lazi la ilaha illa huwa, ba ƙarya nake muku ba.
Ina wayarka?
Da wayar da kuɗin na neme su na rasa, kuma yaran Babalili ne suka ɗauka. ₦70,000.
Banda wayata mai zafi. Indabawa, masoya Annabi Muhammadu, masoya manzan Allah, dan soyayya Annabi Muhammadu.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai da cewa mummunan rikici ya ɓarke tsakanin Hassan Makeup da kuma Mubaraki, wanda a halin yanzu dai abubuwa sun ƙi daɗi. Hassan Makeup ya mayar da mummunan martani wa Mubaraki. Yanzu dai abubuwan dai sai dai mu ce Allah ya kyauta. Kuma duk wannan baya rasa nasaba da kama Murja da aka yi, wanda hukumar Hisba ta gudanar a watannin da suka gabata. Kana kuma kun ji cewa Aminu J Town ya anta ya zuwa cikin rikicin Ɗan Madara da Hisba, wanda abun dai sai dai mu ce Allah ya kyauta. Aminu J Town dai ya yi magana hankali, magana da ta dace, sannan kuma ya ba wa Ɗan Madara shawarwari. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.